Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na huɗu. Haka dai suka ci gaba da firansu sama-sama, domin shi gaba ɗaya ya fita duniyar tunanin zancen yayan nasu, wato yaya Jabir ba ƙaramin mugu ba ne Yasin. Ya yi maganar a zuciyarsa, ganin bakinsa kamar yana motsi ne ya sanya shi faɗin, "Kace mene Aki? Ban ce komai ba, babban yaya. Katse video call ɗin kawai Je ɗin ya yi daga can, ganin baki ɗaya kamar hankalin ɗan uwan nasa baya jikinsa. Ware ido Nuren ya yi ganin 12 saura. "Ashe mun ɓata lokaci haka ban sani ba?" Ya faɗa yana tashi tare da nufar ɓangarensa. Washe gari, da farin ciki ta tashi ba kaɗan ba, domin ta yi missing na yayan nasu. Kasancewar Juma'a ne kuma ta fita daga makarantar sakandire, ya sanya ta fara gyaran gidan. Bayan ta kammala gyara ko'ina ta shiga kicin, ta haɗa musu dinner cikin mintunan da bai wuce minti 50 ba, ta kammala komai. Kasancewar soyayyen dankalin Turawa ta soya musu da ƙwai, sai lemon kwakwa da ta haɗa musu. "Je, please ka dawo gida haka nan mana, ko ba komai ka zo mu yi azumi a gida kusa da Ummi." Tamkar wanda aka sanya irin dolen nan ko aka matsa mishi ya yi maganar. "Tun da yau ga wanda bai da ra'ayin kansa ba, to duk na gano wayon kamalan. Ka fito fili kawai ka ce kana son in dawo, ka yi missing kunun gyaɗar Queen Tima, munafiki kawai." Ya faɗa yana sakin dariya, wanda ya tunzura Ali ya datse kiran baki ɗaya, tamkar ba shi ne ya yi kiran ba. Da gaskiya ran Tony fa. Ya faɗi maganar a cikin zuciyarsa. Amna da ke jikinsa a kwance ne ta ɗan zame, tare da ɗago kanta ta ce, "La, papi, Uncle J ɗinka ne kai waya da shi, amma shi ne ko ka min shi?" Ɗan ɓata fuska ya yi tare da kawar da kansa gefe, yana yamutse kyakkyawar fuskarsa, tare da ce mata, "Mun ɓata ne ai yanzu, sai gobe za mu shirya." "To akan mene kuka ɓata, papi?" "Sunanta da ya ambata min." "Sunan waye?" Shhh! Ya ɗaura hannunsa saman bakinta, domin har ya gaji da surutun da Amna ta sanya shi, gashi shi ɗin ba ma'abocin zance ba ne. Ba don taso ba haka ta haƙura, ta ƙyale papin nata, don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya ce ta tafi wurin Ammi. A nan wurinsa ta yi bacci, kwantar da ita yi a kan gadonsa, tole da ya shiga ya ɗan watso ruwa tare da ɗauro alwala, wanda hakan al'adarsa ce, baya kwanciya ba tare da ya ɗauro alwala ba. Hasken ɗakin ya kashe yana kunna electric candle, a take ɗan hasken kaɗan ya bayyana. Ita fa tun da ta ji masoyinta, farin cikinta, mai ƙaunarta yayanta Je zai dawo, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Allah Allah kawai take ya zo, domin ba ƙaramin missing nashi ta yi ba. Sai dai duk yadda ta kai ga nacinta, ya ƙi faɗa mata ranar da zai zo. Dan dole haka ta haƙura, ta zauna zaman zuba idon zuwansa koyaushe. Duk da ba wani shiri take yi da yaya Nuren ba, amma sai da ta tambaye shi ko ya san ranar da yayan nasu zai dawo. A firgice ya tashi sakamakon wani irin mummunan mafarkin da ya yi. Rumtse idanunsa ya yi ƙam tare da ƙara ƙanƙame jikinsa guri guda. Aƙalla ya ɗau mintuna 2 zuwa 3 kafin ya saki ajiyar zuciya, amma bai yi motsin kirki ba balle kuma ya iya furta wata magana. Sosai mafarkin ya firgita shi, in ban da tsuma babu abin da jikinsa ke faman yi, sai uban zufar da yake yanko masa. Kai tsaye bathroom nashi ya shige, jin zuciyarsa na masa wani irin lugudan masifa. Shawa kawai ya sakar ma kansa, yana fatan samun sassauci daga abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Yanayin yadda ruwan ke dukan jikinsa da kuma kansa kaɗai ya isa bayyana maka cewar lalle ba a cikin tunani da kuma hayyacinsa yake ba, domin duk yadda ya so ya yi zeroing mind nashi abun ya citira. A hankali ya kai hannunsa ya kashe shawan, tare da ɗaukar wata kakkaurar bathrobe ɗin da ke gefensa ya sanya a jikinsa. Hannunsa ya ɗaura a kan handle ɗin ƙofar ya buɗe, yayin da yake jin ƙirjinsa na amsawa a duk wani taku da zai yi. Idanunsa da suke a lumshe ware, tare da ƙura ma wuri ɗaya ido, tamkar a nan ne za a faɗa masa fassarar mafarkin da ya yi. A hankali ya riƙe kansa da hannuwansa biyu da yake jin tabbas yana gab da samun matsala, in dai har zai ci gaba da shiga irin wannan attack ɗin. Kwanciya ya yi daga jikin sofa, domin yana ganin tamkar da ya koma ɗin mafarkin da zai kuma yi na mutuwa ne. Ya ilahi! Ya faɗa yana ci gaba da tasbihi a cikin ransa. Ƙarar shigowar message cikin wayarsa ne ya sanya shi buɗe idanunsa da suka gama galabaita sosai. A hankali ya janyo wayar tare da shafa screen nata. Kyakkyawan hoton Safiya ne ya bayyana. Ganin sunan Jay ne ya sanya shi buɗe saƙon yana karantawa. Duk da yanayin da yake ciki, hakan bai hana shi ɗan yin murmushin gefen baki ba.
Tijara kawai malam, da sanya mutum aiki. Shi kaɗai ya ƙaraci mitar shi kafin ya kife jikin kujera. Wani irin bacci ya zo ya awon gaba da shi. Washe gari haka ya tashi da ɗan sassauci, yau kam ko ina ya gaza fita. Haka ya yi wunin gida sai bayan sallar isha'i ya ɗauki ɗaya daga cikin fitattun motocin ƙirar Lexus RX baƙa wulik, wanda mutum ganin farko zai yi mata ya san eh lallai naira ba ƙaramin kuka ta yi ba wajen siyar wannan rantsatsiyar motar. Suna zaune kamar kullum a farfajiyar gidan, ita da masoyinta rayuwarta Aliyu Shirem, nurul kalbinta. Sassanyar murmushin farin ciki take saki domin daddaɗan zancen da ya zo mata da shi, na cewar nan da 'yan watanni ƙalilan za ta zama mallakinsa, uwar 'ya'yansa insha Allah. Hannuwanta cikin nashi ya ci gaba da dubanta, yana jin tamkar ya buɗe zuciyarsa ya zire ta kawai a ciki, domin ya huta da azabtar da shi da soyayyar ta ke matuƙar yi. Daidai wannan lokacin rantsatsiyar mota baƙa wulik ta sanyo kanta cikin haraban gidan. Dum! Haka kawai zuciyarta ta ji yayi wani irin bala'in bugawa da ƙarfin masifa. Baki ɗaya ita da shi motar suka zuba ma ido, ganin irin wannan motar har cikin gidansu. Cikin tsananin farin ciki Zee ta fara yowa waje. Wani irin ware ido Fatima ta yi ganin Anti Zee ɗinta. Ai da wani irin bala'in gudu ta nufe ta, wata iriyar kyakkyawar runguma ta mata, tare da buga tsalle ta sake ta, tana nufar gaban motar. Babu tunanin komai a ranta, ta buɗe gaban motar ba tare da ta san waye a mazaunin direba ba, ta wani faɗa jikinsa, tare da ƙanƙame sa tana sakin dariyar farin ciki tare da cewa, "I miss you fiye da billion dollars, mai jinin jiki." Wani irin ɗaukewa numfashinsa ya yi, ganin mace kwance ɗare-ɗare a cikin jikinsa. Cikin wani irin masifar ɓacin rai da zallar takaicinta, ya buga mata wata razananniyar uwar tsawar da ta sanya ta buɗe idanunta, tare da toshe kunnuwanta da dukan hannayenta. Tar idanunta masu kama da na mage suka faɗa cikin na mutumin da bata taɓa ganin irinsa a kaf cikin duniya ba. Da wani irin bala'in ƙarfi ta yi ƙoƙarin janye jikinta. Wani irin riƙe tsintsiyar hannunta ya yi, tare da dawo da ita dab da shi, har hucin numfashinsa na bugar nata. Babu zato babu tsammani ta ji saukar wani irin lafiyayyen mari a saman fuskarta, tare da tunkuɗo ta waje. Da wani irin azababben ɓacin rai ya fisgi motarsa, ya fice daga harabar gidan baki ɗaya. Su kuwa ya je, Zee tana fita shi ma ya fito yana bin bayanta. Ita kuma Fatima iyayen hankali ta banka kanta cikin motar da ta jaza ma kanta shan mari a karon farko. Duk cikinsu babu wanda ya san abin da ya faru, kawai dai sun ji ƙarar saukar mari ne. Cikin sauri jiya ya juyo gare ta yana tallafarta, ganin sai tangal-tangal take yi tana neman faɗuwa. Tana jinta jikin mutum ta wani irin fashewa da kukan azabar raɗaɗin marin da ta sha daga Aliyo. Allah ya isa na, Allah ya saka min, Allah ba zai taɓa barin ka haka ba, sai ya biya min haƙƙina, shege tsinan. Tsit ta gimtse bakinta, jin wani irin bugun da aka wa bakin nata. Ɗago kanta ta yi, don ganin waye ya dalle mata baki. Idonta ta sauke akan yaya je, kansa ya jingina mata alamar eh shine mai bugun. Da sauri Aliyu Shirim ya ƙaraso wurin, yana kama hannuwanta cikin nashi. Fuskarsa ya ɗago da niyyar share mata hawayen da ke kwance saman fuskarta. Da wani irin sauri ya ja baya, ganin shatin kwanciyar yatsun hannu a kwance a saman fuskarta. Ganin yadda ya yi ne ya sanya yaya je duban su su duka. "What happening?" Ya tambaya yana matsowa gare su. Cikin firgici Aliyu ya shiga nuna masa fuskar Queen. Kafin cikin i'ina ya shiga faɗin, "Waye shi? Akan wani dalili zai mara min fuskar matata? Dubi yadda ya kumbura mata fuska. Dubi ya je." Ya yi maganar yana juya masa fuskar Queen. Shi ma sosai zanen yatsun hannun Aliyon da ya gani kwance saman fuskar Fatiman ya taɓa shi. Sai dai sam bai bari hakan ya bayyana a zahirance ba. Ya san kaɗan kenan daga cikin aikin Aliyonsa da aka ci sa'a ma bai tattaka ta ba, domin zai iya rantsewa ya fi kowa sanin halayen Ali karankaf. Kama hannuwanta ya zuwa ciki, Aliyu ne ya bi bayansu da jakunkunan kayansu. Zuciyarsa na masa wani irin zafi sosai, ya je yana jin haushin wannan abokin yaya je ɗin, duk da kuwa bai ga koda mai kama da fuskarsa ba ne. Amma ya ci alwashin duk ran da suka haɗu sai ya rama mata marin fuskar Queen ɗin shi da ya yi, wannan alkawarinsa ne. Ita kuwa dama tuni Antizi ta shige ciki domin kukan da Julebib ɗinta ke mata, dole ta yi cikin gidan ta bar su tsaitsaye a wurin. Suna dab da shiga main falo, yayan Nuran da bai san da zuwan yayan nasu ba ne, sai da Antizi ta shiga, ai kuwa da gudu ya fito cikin tsananin murnan zuwan ɗan uwan nasa. Hannun Tima ya saki, yana buɗe wa ƙanin nasa hannayensa. Rungume juna suka yi cikin tsananin murna da farin ciki. Kai tsaye Tima kan Ummi tai tana faɗawa jikinta, tare da sakin wani sabon kukan. "Auta, me hakan? Me yasa san ba kya sanin kin girma ne?" Ummin ta yi maganar tana janye ta daga jikinta. Da sauri kuma ta dawo da ita, ganin zanen yatsu kwance saman fuskarta. "Me yasa me ki haka? Waye miki irin wannan marin?" Cike da kaduwa Ummin take tambayar ta.
Kukanta ta ci gaba da yi. Yaya Nuran ne ya matso kusa da Ummin yana tambayar abin da ya faru shi ma. Ganin yadda fuskar shalelen nasu ya yi wani irin ja da kumburi sosai. Ni ban ma san shi ba, don kawai na faɗa jikinsa na sha Yaya Je ne, shi ne ya buga min marin, ya hankaɗo ni waje. A tare Ummi da Yaya Nuren suka dubi Yaya Je. Shi Nuren irin kallon da yake duban shi daban, sakamakon Ummi da take buƙatar ƙarin bayani. Sumar kansa ya ɗan shafa kaɗan. Rashin hankalinta mana, shi yasa ya buge ta. Wai waye ne? Ka faɗa min mana kake min wata kwana-kwana. Ɗan risinar da kansa ya yi tare da faɗin, Ummi, Aliyo na ne. Ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi Ummi ta ja, tana komawa zaune, don ko kaɗan bata kawo shi ba ne. Yana ina? Kai tsaye ta tambayi Je ɗin. Ya fice a zuciye, kuma shi ne ka bar shi ya tafi don kai ma baka da hankali, bayan ka fi kowa sanin halinsa, amma ka bar shi ya fita a irin wannan yanayin? Ta yi maganar tana ɗan duban Yaya Je. Afuwan umminmu, wallahi kafin ma mu san abin da ya faru har ya bar gidan, babu damar na bi shi kuma. Shikenan, Allah ya kiyaye. Shi ne kawai abin da ta iya faɗi, tana addu'ar Allah ya tsare shi a cikin zuciyarta, domin bata manta irin halin da ya shiga ba a lokacin mutuwar matarsa. Kasancewar ita da amminsa aminai ne sosai ta dalilin abokantakar da ke tsakanin 'ya'yansu mai girman gaske. Yaya Nuran ne ya dubi Queen tare da sakin dariyar tuno da zancen yayansu na ranar. Sai gashi tun ba a je ko ina ba, haɗuwarsu na farko ya kasance duka ne. Ido kawai Yaya Je ya zuba masa, suna haɗa ido ya kuma sakin dariya. Yana barin falon a guje ganin irin kallon da Yaya Je yake mishi. Aliyu da tun ɗazu yake zaune kansa a ɗage ne, ya ɗago kansa tare da duban Yaya Je. Yaya, amma dai ba za a bar shi haka ba, dole a ɗau mataki. Wallahi bai daki banza ba, dole na bi mata haƙƙinta. Ummi ta dube shi a tsanake, ta ce kai haƙuri Aliyu, duk ba zai kai mu ga haka ba, shi ɗin babban abokin yayanku ne, kuma daɗi da ƙari, ka san mutuniyar taka ba hankali ke gare ta ba. Ajiyar zuciya kawai ya saki yana ficewa a falon. A tsanake ya je ya shiga gaisawa da ummin nashi. Cikin fara'a da jin daɗi Ummi ta amsa shi, tana faɗin ai na sha wannan karon ma ba za ka zo mana azumin ba, kamar wancan karon. Da murmushi a saman fuskarsa yake faɗin ba dole na dawo ba, tunda wannan uban 'yan miskilancin ya yi misin kunun gyaɗar Queen. Kin san a duniya babu abun da yake burge shi a fannin abinci sama da kunun markaɗaɗɗen gyaɗa. ‘Yar dariya kawai Ummi ta yi tana faɗin shi kuma gashi da ƙin kai. Ka ce ba don mu ka zo ba ma, mu daina murnan zuwanka kawai. A'a, na tuba Ummi na, na ce Allah, wallahi dama na yi niyan zuwa, shi kuma ya ishe ni da ƙarfin na dawo, kuma na san duk akan kunun nan ne. Dariya Ummi ta ci gaba da yi, domin lallai Ali yau halinsa sai shi. Kuma wai kin san wani abu Ummi? A'a, sai ka faɗa babana. Ummin ta faɗa tana ƙara dubansa. Wallahi takanas ya sanya ammin mu gaba, sai da ya sa ta markaɗa masa gyaɗar, amma da ta dama mishi ɗan iska sai ya ƙi sha, wai babu daɗi kamar na gidan nan. Sosai suke cin duniyar su su biyu, ita kuwa Tima tana jin su duk haushinsu ya ishe ta, ganin babu wanda ya kuma bi ta kanta duk cikinsu. Ƙofa ta ja a ranta ta ce ai kuwa zai ci ubansa wallahi, ba zai ƙara sha mana kunu ba. Kuma ai dama ni ce mai so, kuma ni ce mai damawar, to ni ma na daina son kunun daga yau. Duk a cikin zuciyarta take wannan maganganun, kafin ta tashi ta bar musu falon tana nufar ɓangaren su Antizi. Cikin matsanancin ɓacin rai yake sheƙe uban gudu tamkar zai tashi sama. Gaba ɗaya zuciyarsa wani irin hautsinin bala'i take masa. Wani irin raɗaɗi yake ji a can ƙasan zuciyarsa. Kasancewarsa mutum mai tsananin zuciyar bala'i da ɗaukar abu da zafi ne, ya sanya a take tsananin tashin hankali ya sa shi tsatsafo da zufa, saboda yadda zuciyarsa ke bugawa da masifaffen ƙarfi, yayin da numfashinsa ke fusga tamkar zai bar gangar jikinsa. Cikin tsananin tashin hankali da wani irin masifaffen juyi da kansa ke yi, ya ƙara matse kansa da hannu bibbiyu, da ƙyar ya iya taka birki daga gefen shimfiɗaɗɗen titin. Wani irin tsanar yarinyar yake ji, yana ratsa ilahirin gangar jikinsa da kuma zuciyarsa baki ɗaya. Idanunsa sun juye sun kaɗa sun yi jawur, kaf ilahirin jikinsa rawa yake kar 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 kar, tamkar mazari. Haka jikinsa ya shiga karkarwa. Cikin wani irin sauri zuciyarsa ke bugawa da kaso 99 cikin 100. Tana mai wanzar da tsantsar tsanar yarinyar. Sam, shi mutum ne da ya tsani rashin kamun kai. In ban da rashin kamun kai, ta ya za ta masa uban wannan rungumar? Duk da kuwa cewar yayanta ne jininta ne, amma ai bai kamata ta masa uban iriyar wannan rungumar ba. A take zuciyarsa ta yi masa wani irin nauyi kafin ya ji duk wata kafa ta jikinsa na sagewa. Da ƙarfin masifa ya ja motar ko ganin gabansa baya yi. Ikon Allah ne kawai ya kai shi gida lafiya. Wani irin mahaukacin hon da ya danna kuwa, kai ka ce ba a hayyacinsa yake ba. Su kansu soldiers ɗin da ke tsaron gate ɗin sai da suka tsorata da irin hon ɗin da ya ringa bugawa.
Cikin azama da rawar jiki suka buɗe gate ɗin, yana ƙara cilla kansa asalin gate ɗin gidan. A tsakiyar compound ya faka motar, ko gama daidaita tsayuwar motar bai yi ba, haka ya fice a zuciye. Idan ya ce iya raɗaɗi ko zafi zuciyarsa ke masa, to tabbas ya yi ƙarya. Wani irin bugu zuciyarsa ke masa, bibbiyu bibbiyu ya shiga taka step na benin. Da ƙarfi ya murza handle na ƙofar, yana tura kansa cikin babban falon nasa. Sa'arsa ɗaya ma babu wanda ya haɗu da shi, yana shiga falon sai mai da ƙofar ya rufe. Kana ya zame tare da zama akan tiles na falon, yana jingina bayansa da jikin ƙofar falon. Lokaci ɗaya ya shiga kokowa da numfashinsa da ke ƙoƙarin ɗaukewa. A take ya shiga faɗin, "Allahumma ajirni fi musibati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin wani irin tashin hankali ya ci gaba da karanta duk wata addu'ar da ta zo bakinsa. Wani irin zazzafan zazzaɓi mai zafin gaske ne ya lulluɓe sa, wanda gaba ɗaya ilahirin jikinsa ke rawa. Sam, Ali bai iya ɗaukar abu da zafi ba, tsananta ma kansa da ya yi ne ya sanya wannan zazzafan zazzaɓin rufe shi a take. Amma dan bala'i, maimakon ya saduda, sai ma wani irin taurin da zuciyarsa ya ci gaba da yi. A haka wani irin wahalallen bacci ya zo ya yi awon gaba da shi. Haka al'amura suka ci gaba da wakana tare da shuɗewa, tuni suka shiga watan azumi, inda suke gudanar da ibadansu cikin kwanciyar hankali. Tuni an sanya ranar auren Fatima da Aliyu Shirem ɗinta, inda za a yi bikinsu bayan sallah da sati 2. Kullum Ali tare da Yaya Jiya yake shan ruwa, ko a gidan Ummi ko kuma gidan Ammi, inda kullum kuma kunun gyaɗar Ali babu fashi. Bayan ya sha a gidan haka Ummi za ta kuma bashi wani ya tafi da shi. Shi yasa Ali yake tsananin ƙaunar Ummi fiye da tunanin mai tunani. Kuma duk zuwan da yake ba sa taɓa haɗuwa da Fatima, kasancewar yawancin da ta gama ayyukanta gidan su Aliyun take tafiyarta, kasancewar Baba Mariya ƙanwa take ga mahaifinta. Yau ma kamar kullum, tun wajajen 4 da mintoci Ali yake gidan, inda suke tare da Yaya Je, tare da Nurin a main falo na gidan baki ɗaya. Shi Alƙur'ani mai girma ne a hannunsa, yana rera kyakkyawar ƙira'arsa cikin daddaɗan sautin da ya karaɗe falon. 6:30 PM aka kira sallar magariba. Rufe Alƙur'anin ya yi tare da ɗaurayo bakinsa. Dabinon ajuwa ya ɗiba ƙwara uku yana ci. Shi ma Yaya Je dabinon ya ci, shi kuwa Yaya Nuren tuba ya ci tare da kankana. Suna ida ci suka miƙe zuwa masjid. Ko kafin su dawo tuni Ummi ta jere musu komai, inda lafiyayyen kunun gyaɗar da Tima ta dama kafin ta tafi already, Ummi dama ta juye masa cikin flask na shayi. In banda tururi da ƙamshin daɗi babu abun da yake tashi a cikin falon. A jere suka shigo falon dukkansu, Abba, Yaya Je, Yaya Nuren, sai kuma Ali da ke gefen Abba, inda da dukkan alamu wata maganar suke tattaunawa mai muhimmanci. Ummi da ita ma ta idar da sallar kenan ta amsa su. Zama suka yi baki ɗayansu a nutse. Ali ya ɗan dukar da kansa tare da cewa, "Barka da shan ruwa, Ummi na." "Barka Aliyo, ya kake? Fatan ka sha ruwa lafiya kai ma." Ta yi maganar cike da kulawa, tana tura masa flask na kunun gyaɗar, kasancewar ta san shi ne abin da yake fara sha. A nutsensa ya ja flask ɗin gabansa, cike da kamun kai tamkar wata mace. A junansu suka shiga gaisawa tare da yi ma kowansu barka da shan ruwa. Ƙur idanun Yayi Nuren akan Ali. Wani irin lumshe kyawawan idanunsa ya yi lokacin da ya kai kwaf na kunun gyaɗar nan bakinsa. Murmushi ne ya subuce wa Nuren, da sauri ya kawar da kansa, tare da zancen zuci a can cikin zuciyarsa ya shiga faɗin, shi kuma babban yaya da irin abokin da Allah ya haɗa shi kenan, ga tsananin kyau tamkar ɗan ƙasar Indiyawa ko kuma Balarabe ne ma oho. Kafaɗunsa ya ɗaga irin bai sani ɗin nan ba. Daga kunun bai kuma cin komai ba har sallar isha'i, inda daga nan bai koma gidan ba, daga masallaci suka wuce tare da Je, inda shi ne ya maida shi gidan tare da kunun gyaɗarsa. Daidaita fakin na motar yayi, a tare suka fice suna ‘yar fira sama-sama, kuma duka akan kasuwancin da Alin ke taɓawa ne. Da sallama suka shiga ƙayataccen falon Ammi. Ammi da ke zaune tare da su Abba da kuma Irfan ne suka amsa sallamar. Amna da ke jikin Irfan ta sake shi tana yin kan Je a guje, tare da cewa, "Oyoyo Uncle J, oyoyo my princess na." Shi ma ya faɗa tare da cira ta sama yana juyi da ita. Ido yarinyar ta haɗa da fafinta, da ido ya mata alama da ta zo. Maƙe kafaɗa ta yi tare da masa gwalo a hankali ta ce masa, "Bana zuwa wurinka, tun da ka ƙi bani new mami, zan bi Uncle J gidansa ne kawai ni fa." Da sauri shi da Ammi suka dube ta, domin a tare maganar Amnan ta doke su. Murmushin manya kawai Abba ya yi, yana barin falon bayan sun gaisa da Je. Zama ya yi gefen Ammin cikin ladabi da kuma nutsuwa, Je ya shiga gaida Ammin. Amsawa ta yi tana tambayar shi umminsa da kuma iyalansa. Cike da girmamawa yake bata amsa, sosai suka shiga fira shi da Ammin, wanda yawanci akan Aliyon ne. Irfan kuwa sai aikin kare ɗan uwansa yake, sai wajajen 10:30 kana Je ya musu sallama yana komawa gida.
Wata iriyar soyayya mai ƙarfin gaske ta sake shiga tsakanin Aliyu Shirem da Queen Tima. Sosai yake ririta abarsa, yake ji da ita fiye da tunanin duk wani mai tunani. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya cikin aminci na Ubangiji, har ana yau sauran kwanaki 3 sallah. Daidai sun kai azumi na 27 kenan, wanda wannan ranar ta zo musu da tsananin farin ciki na samun aikin da Aliyu Shirem ya yi a babban birnin tarayya Abuja. Haka familin Aliyu da na Fatima suka cika da tsananin murnan wannan aikin nashi. Fatima kusan zan ce ta fi kowa murnan samun wannan aikin nashi, domin dama sam ta ƙi jinin wannan waƙar da yake yi, kasancewar ya fara yin joining da mata suna harkar bidiyon tare. Ana gobe sallah again, Ali ya kuma jibge wa gidan su jiya uban kayayyakin sallah, tare da kuɗaɗe masu yawan gaske, in banda albarka da addu'o'i, babu abin da Ummi da Abba suke bin Alin da shi. Masallatai da gidajen marayu da ya ɗauki nauyinsu kuwa a cikin watan azumin nan, Allah ne kaɗai ya san iyakarsu, banda taimakon marasa ƙarfi da yake yi. Hutu sosai ya ɗauka wannan karon, domin shi kanshi har ya manta irin lokacin da ya ɗauki hutu kamar haka. Gaba ɗaya kowa ka gani sabgoginsa yake, babu ruwan wani da wani, haka kowa yake gabatar da shirye-shiryen sallah, inda wasu ke ɗebo wa kansu da zafi, wasu kuwa za ma ka ga san babu ruwansu da irin wannan ƙaryayyakin irin na masu manyan buruka. Washe garin ranar aka tashi cikin annashuwa na ƙaramar sallah, inda aka hau idi lafiya aka sauko lafiya. A wani ɓangaren kuwa za ka sami yara suna ta murnar fita yawon barka da sallah, suna zaune tamkar yadda suka saba, suna firansu cikin tsantsar farin ciki. Kallo ɗaya za ka musu kasancewa yes, lallai ana zuba wata iriyar tsaftatacciyar soyayya a wurin nan. Wata narkakkiyar bakar mota ce ƙirar Toyota Avalon, bugun 2024 ta sanyo kanta cikin gidan. Ji ta kawai zuciyarta ya bada wani irin sautin bugu, amma ta danne hakan. Ta ƙi bari tsoronta muraran ya bayyana. Ali da ke dirabin na motar ne ya faka a ɗan madaidaicin parking lot na gidan. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.